25 Hausa TV ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Ra'ayin Masoya. Ra'ayin Masoya Mabambanta shiri ne wanda zai dinga zuwa muku a tashar G25 TV Online. So guba ne, in ji Saratu, 'yan mutan Adamawa. Wata yarinya ce mai suna Saratu, wadda wannan fili ya tattauna da ita, kuma ta ɗauki so a matsayin guba. In mai kallo yana biye da mu, za ku ji dalilin da ya sa take kallon so a matsayin guba.
Dalilin da yasa na ce so guba ne saboda ni ban taɓa dace a soyayya ba.
Ko za ki iya gaya masu kallo da saurare wane irin ƙalubale kika haɗu da shi a soyayya har kike kallon so a matsayin guba?
Na haɗu da cin amana da yaudara da wani saurayi ya yi min.
To ba kya tunanin cewa tunda shi wancan saurayin ya ci amana ki, ya yaudare ki, ba kya tunanin za ki iya haɗuwa da wani kuma wanda ba zai ci amana ki ba? Tunda kin ga dai su mutanen ba duka suka zama ɗaya ba ko? Malama Saratu?
Kai, namiji ba ɗan goyo ba ne, shi isa har yanzu nake kallon so a matsayin guba.
Malama Saratu kenan. Ni ban ce abin da kika faɗa ba daidai ba ne, amma jam'un ne ba na so kina yi. Bai kamata a ce kin yi jam'u ba, saboda kin ga mazan mabambanta ne. Duk yanda ka kai da yanayi na mutane, to za ka samu mutumin kirki, za ka samu mutumin banza. Ba kya duban wannan, Malama Saratu?
To, tunda ka matsa min ka ce akwai wasu mazan na gari, zan yi tunani na ga ko zan iya ci gaba da soyayya.
To, Malama Saratu, mun gode. Wannan fili ya nemi ki fatan alkhairi da fatan zaki nazari domin ki samu ki ci gaba da soyayya. Kin sai ta soyayya tana da riba, kuma dole duk macen da kika ga an aure ta, to an yi soyayya ne kafin aure ta, saboda shi aure baya tabbata ma ba tare da an yi soyayya ba. Amma duk auren da aka ce an yi soyayya, sai ki ga an zauna zaman lafiya, ki ga an ɗau tsawon lokaci ana zaune tsakanin miji da mata. Da fatan zaki nazari cikin ƙanƙanin lokaci, kuma wannan fili a ƙofarsa a buɗe take. A duk lokacin da kika dawo soyayya ya sake kiranki domin ya ji ra'ayinki a game da soyayya.
To shikenan, ni ma ƙofa ta a buɗe take ga duk lokacin da filin nan ya ƙara kira na, zan ƙara faɗar ra'ayina akan soyayya.
To, mun gode Malama Saratu. Kuma a daidai wannan lokacin za mu naɗa tabarmar shirin, sai sati na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin a filin ra'ayin soyayya na tashar G25 TV Online. Ra'ayin Masoya shiri ne wanda zai dinga tattaunawa da masoya mabambanta domin jin ra'ayoyinsu.